Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda a jaridunmu daban-daban suka wallafa. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan, kuma kamar yadda kuke gani bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To barkanmu dai da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin da ke zuwa mu kai tsaye, wato sharhin jaridu. Inda yanzu muke tare da Malam Idris Aliyu Daudawa, wanda yake dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Idris Aliyu Daudawa, mu ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Abdul Fatah.
Na tare da jajanta maka wannan abin da ya faru na ɗan uwanku da 'yan bindiga suka ɗauke, wanda har yanzu ba a san hanyar da yake cikin. Muna fata Allah bayyana shi.
Amin.
Tare da fatan masu kallo kuma za ku tashi da addu'a tare da sauran 'yan uwa musulmai da suke hannunsu duka dai Allah ya kiyaye.
Amin.
To za mu fara ne da batun mamako ruwan sama da ya lalata gidaje da gonaki a jihar Katsina, inda amfanin gona sun lalace, gonaki akalla 300 suna cikin rufe, wato sannan kuma sai rufin gidaje da dama sun lalace a sakamakon ruwan sama da kankara a ƙaramar hukumar Kafur ta jihar ta Katsina.
Ƙaramar hukumar Kafur.
No, Kafur ne.
Ba Kafur ba, Kafur.
Kafur ko? To shugaban ƙaramar hukumar Kafur ɗin, Garba Kanya, ya ce an yi asarar miliyoyin naira a wato koganni sama da 300 da ke dab da girbe shinkafa, masara, gero, shinkafa, waken suya, albasa da barkono a yankin. Wani mazaunin ƙauyen Gozaki, Malam Abdullahi Gozaki, ya ce ba su taɓa ganin irin ruwan saman da kankara haka ba. Ya bayyana cewa cikin 'yan mintuna kaɗan ruwan da kankara ya lalata gonaki da rufin gidaje tare da farfasa gilasan motoci da dama. Malam Abdullahi ya ce sauran unguwannin da aka samu haka su ne Dutsen Kura, Kanya da Gozaki, gidan Dan Wada da kuma gidan Sabo da dai makamantansu.
Wato Gozaki ba Gozaki ba, Gozaki cikin ƙaramar hukumar Malumfashi ne ko ai Kafur.
Na'am. To a ranka daɗe, baya ga waɗannan ababe da suka faru, wanda kuma tun farko a masana hasashen yanayi sun ba da tabbacin cewa za a samu ambaliyar ruwa, har suka ambaci wasu jihohi, inda kuma daga bisani dai wasu jihohin da aka ambata haka din ya faru, wanda wani waje din kuma ba sa ma ciki, amma kuma abun ya zo ya faru. Idan muka dubi wannan al'amari da ke ta faruwa, ya kake ganin za a shawo kan wannan lamari da kuma abin da
Wani al'amari ne da Hausawa ke cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa, saboda ana ta magana taɓarɓarewar tsaro, ba a samun damar yadda za a yi noma. To gashi an yi noman, wasu suna tunanin an kusa girbi, sai ga wannan ibtila'i, ikon Allah ya kawo shi.
Ibtila'i.
Don irin wannan ni kankarar da na gani, za ka ce irin ƙasar waje ne, irin wadda take da irin yanayi ɗin nan na irin da sa kankara. Wani ikon Allah ne. To kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. A ya yi ɓanna za a ce ko ya yi gyara, duka ana cewa ruwa ya yi gyara, ba da wuya a ce an yi ɓanna, ya yi gyara, amma dai an sha wahala gaskiya. Kuma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Dole yanzu sai gwamnatin tarayya da jihohi, kai har daga ƙasashen waje ma ana za a nemi taimako, don waɗannan manoma ne sun kusan an san an kammala aikin gona da yanzu yawanci duk an riga an shiga kaka. Manoma da yawa sun sa guri kayan abinci waɗanda za a saida a yi wasu bukatoci, sai gashi ibtila'i ikon Allah ya kawo shi. Wannan yana neman ba ƙaramin taimako ba. Dama wannan shine ake cewa canjin yanayi. Ba wanda ya tsammanin irin wannan al'amari zai faru. Allah ya dama shi ke da al'amuran shi, kuma akwai lokacin da za su iya zuwa ba wanda ya isa ya kare shi sai shi. Sai dai kawai abin da za a yi nan taimako za a yi, da dama talakawa ne, wasu har bashi suka ciwo na aikin wannan noma, na aikin noma. Gashi an zo gab da za a fara girbi, kamar su shinkafa, za a fara yanke shinkafa, ga sunan dai daban-daban nau'o'in amfanin gona. To ruwan sama, wannan ibtila'i na kankara ce na gani, kankara wadda ba za ka ce ba a Najeriya, wanda a Najeriya ma ya kasance a arewa ma wadda ake tunanin cewa wasu wuraren suna da sahara, amma sai gashi wannan kankara cikin ikon Allah, kai da gaganta ba za ka yi tsammanin a Najeriya ba ne.
Na'am. To me ya kamata ita gwamnatin tarayya da kuma su gwamnatin tarayya da kuma ta jihohi da su ƙananan hukumomi su yi ma, domin za ka samu yanzu akwai da yawan da suka yi ɗanyi gudun hijira, wasu kuma sun yi asara, abin da ya faɗa kansu?
Ba ƙaramin aiki ba ne wannan, saboda za a ƙara kashe kuɗaɗe. Shi yasa ce dole sai ƙasashen waje, taimako ya zo daga ƙasashen waje da kuma masu hannu da shuni a tallafi haka. So kaga ga dai dama ana cikin al'amuran taɓarɓarewar tsaro. Dama ko gurin sansanin 'yan gudun hijira akan je a kama wasu a yi garkuwa da su. To gashi yanzu sun rasa gidaje, ba abincin da za a ci. Dole inda aka taru cututtuka su haɗu. Abubuwa ba ƙanana ba, ƙaramin abubuwa ba ne. Za a tanaji magani a matsugunin kwana, magunguna, don dole cututtuka za su taso kamar su kwalara da sauran wasu abubuwa, cututtuka da za su taso a nan wurin. Za a samu rashin tsafta, saboda dama mutane ne suka haɗu da masu tsafta da marasa tsafta, kowanne a lokacin zai nuna halin shi. Za a samu masu irin mama mata fyaɗe, duk za a haɗu a wurin, za a haɗu, sai dai a ce Allah shi kiyaye. So ba ƙananan abubuwa ba ne za a abin nan ba, matakan da za a ɗauka a gaskiya sai gwamnatoci sun shiga. Wannan abu ya wuce ƙarfin ƙaramar hukuma, sai gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya da tallafi daga ƙasashen waje da kuma masu hannu da shuni waɗanda suna nan. Akwai 'yan jihar Katsina, akwai 'yan Kano da kuma masu dai waɗanda za su taimaka ma al'umma, don al'umma da suke zaune a wuraren ba wai 'yan asalin, ba wai Katsina ba ne kawai, kowa zo ana zaune ne, Allah ya za a zauna tare. To wannan al'amari ba ƙaramin al'amari, kamar abubuwan da ke ce maka, akwai rashin lafiya da zai hau, rashin tsafta, akwai irin su kwalara, sai dai idan Allah ya kiyaye.
Cizon sauro.
So ga su malaria, ga su dai abubuwa.
Typhoid.
Typhoid, ka gani ruwan zai yawanci zai gurɓace, yadda za a riƙa kwana, abunan shimfiɗu da sauransu waɗanda za a riƙa kwana, kayayyakin abinci, Ga suna abubuwa nan kuma dama akwai halaye daban-daban nan a shegu za su shigo, zan ce maka masu aikata laifi zan ce kai, dan a wurin har za a samu masu sai da ƙwayoyi da masu shan wiwi, duka za a same su, da masu neman mata da masu fyaɗe, duk za a same su.
Ƙwayoyi. Subhanallahi.
To Allah ya kiyaye.
Allah dai shi kiyaye.
Na'am.
Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, sai Allah shi kiyaye karuwar wannan a wasu wurare. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye, sai kuma mutane su ƙara gyara halinsu.
Na'am, to amma me ya kamata al'umman gari kuma su yi su kuma kasan sau da dama su akan bar wajajen magudanan ruwa ba a tsaftace anguwa, wajen bola ina ba a kwashe shara da dai makamantansu.
Eh, so da yawa gaskiya akwai laifin a abin nan al'umma. An ce sai bango ya tsage kadangare kan sami wurin shiga, haka Hausa suka ce. Saboda kaga da yawanci dai abin da dama aka samu asali tunda Turawan mulkin mallaka na Ingila su suka reni Najeriya, kowane ƙauye da sauransu akwai tsarin da aka yi mai, akwai layi, akwai hanyar ruwa inda za a abin nan, akwai inda za a riƙa kai shara wadda ake ce ma bola ɗin wanda ake tarawa. To yanzu abubuwan sun lalace. A lokacin 'yan shekarun da suka wuce akwai malaman tsafta waɗanda suke shiga gida gida gida, waɗanda suke ganin yadda ake lura da tsafta. Ai kaga a lokacin ya sha bamban cututtukan da ake da su a yanzu da ake da malaman tsafta wanda ake ce musu sanitary ko sanitary inspector da Turanci, suna shiga gida-gida. Wasu dole ne ake tilasta mashi kai wani kasan a mutum dan adam, musamman ma dan Najeriya, zuma ne sai da wuta.
To fa.
Sai a bullo mai ta bayan gida, abu zai amfane shi amma ba zai ba.
Allah sarki.
Sai dai mu ce Allah shi kiyaye. Dole sai mutane sun canza sunan, sun canza al'amuran su suke tafiyar da rayuwarsu, a bar sa shara da wasu abubuwan da ba su dace ba a hanyar ruwa, don shi ruwa ba a tare mai hanya.
Sosai.
Kuma gini, a riƙa gini yanda ya kamata. Ya kamata a gaskiya, duk da yake akwai magana halin rayuwa, darajar naira ta taɓarɓare da sauransu ba, da yadda za a je a nemi kuɗin, akwai al'amuran matsalolin da suka sa abubuwa suka ja baya. Amma duk da haka a gaskiya sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi, ƙarfi da ƙarfi, waɗanda in lalle za a yi gini, kar a yi gini a kan hanyar ruwa kuma a zo bakin rafi a yi.
Magudanar ruwa.
Duk wannan ko shekaru duk sai wannan ambaliyar ruwa ta faru. Amma kuma abin da ke ɗaure ma mutane kai ko ɗaure man kai, ba ni kaɗai ba ma da sauran mutane, ya ake barin mutanen nan suke ƙara komawa bakin rafi su yi gida ko bakin hanyar ruwa?
Su yi gini.
In an ce idan baka son jaki ya kada kai, kar ka hau. So kuma 'yan Najeriya sun saba hawa jakunan da suke tutsu, Allah shi kiyaye.
Na'am. Subhana.
Sai an canza hali fa abubuwa suke abun nan.
Na'am. To a ƙarshe wani kira kake wa ita hukumar nan ta ba da agajin gaggawa domin gwamnati?
Ok, a hukumar NEMA ko?
Mm.
E to, hukumar NEMA, gafa lokacin da za a ba da
Gaggawa.
agajin tallafin taimako na waɗanda waɗannan bala'i na ambaliyar ruwa da maganar kankara da ta lalata amfanin gona a ƙaramar hukumar Karu, ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina.
Tallafi.
Ba ƙaramin tallafi suke so ba. Akwai wurin kwana, wuraren kwana, abubuwan da za su yi amfani wurin kwana, ga sunan dai, shimfiɗu, abinci, magunguna, da kuma waɗanda za su tsare su a babun nan jami'an tsaro, don saboda yanda ake wannan dama akwai waɗanda suna nan kamar addu'a suke so su samu irin wannan ganima ta buɗe.
Abinci, magani. Wajen da suke gudanar Su samu irin wannan.
Masu sai da magunguna ma duk yanzu za su ƙara samun wuri. Ga su nan dai abubuwa. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce wadda take buƙatar maƙudan kuɗaɗe.
Mm, sai mu ce.
Dole sai an ba da tallafi a gwamnatin jihohi, a gwamnatin tarayya, kai har da ma
Tarayya,
Na'am.
ƙasashen waje
manya-manyan masu kuɗi, 'yan siyasa.
Na'am.
da masu kuɗi, wanda lokaci ne da ya kamata su nuna menene tausayin yan uwansu.
Mm.
Akan wannan ibtila'i da ikon Allah ya dora musu.
To amma mafi akasari tallafin nan idan aka bayar, mutane sukan koka, kamar ko kwana-kwanan nan a jihar Kano ambaliyan nan ya faru, kuma manya-manyan 'yan siyasa da yawa sun ba da maƙudan miliyoyin kuɗi. To wanda kuma daga baya mutane kuma suka zo suna koken cewa yanda aka ce a ba su ba haka suka samu kuɗin ba.
Kamar yadda na a samu a labari, a ɗan takarar jam'iyyar APC Alhaji Atiku Abubakar ya ba da naira miliyan 50.
PDP kenan.
Haka shi ma Bola Tinubu ya ba da naira miliyan 50 a jihar Jigawa.
Bola Tinubu.
To dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Za ka yi tunanin kamar ko haɗarin mota aka yi, wasu in sun je ba wai gudunmawa suke ba, suna neman me za su samu.
me za su samu a wurin.
Bari kuwa 'yan Najeriya ne, shi sa Allah ke ƙara jarabtar mu. Allah shi kiyaye, sai mun canza hali. Irin waɗannan kuɗin dama wasu jira suke Dama wasu barayan zaune ne, sai ya kasance ga su Allah ya ba su dama, an ba su su raba ma mutane tallafi ne fa, amma Suna ɓoyewa bayan sun san cewar akwai ranar da za a tona ƙasa a sa su a wannan lokaci, ba lauya, ba plea bargain, ba yarjejeniya da amincewa.
ya zo. sai su cinye.
Abinda mutum ya shuka a lokacin shi ne zai girba.
Ka san kamar yadda suke korafi, suka ce a envelope din ga daidai amount din da aka rubuta, sai ka je ka buɗe ka irga sai ka ga ba haka ba.
To sai mu ci Allah ya sauka.
To sai a ƙirga, ba ni gishiri in baka manda ko?
A'a, ai ka san an kukkulla shi ne kawai, kowa za a miƙa mishi. To kai abin da ka gani a jiki tunanin ka shine a ciki, sai ka je ka buɗe sai ka ga ba
So kaga yadda ne muka magana, ɗan Najeriya sai dai Allah, sai mun gyara halinmu.
Na'am.
Ba wai shugabanni kaɗai ba ne, ka fahimta ko? Su ba talakawan su ke ɗauko ruwan dafa kansu, sai dai Allah shi kiyaye.
To sai mu ci Allah ya sauke. Da wannan labarin kuma za mu ƙara komawa jihar ta Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta buƙaci ƙungiyar malaman jami'a ASUU reshen jihar, wato na reshen jihar, reshen jami'o'in da su koma bakin aiki, mana reshen jihar Kano din kenan. Gwamnati ta mika wannan buƙatar cewa ta gana da ta yi da shugabannin ASUU na jami'o'in ta biyu a ranar Talata. Taron wadda aka shafe awowi ana yi tsakanin bangarori biyu, an tashi ba a cimma wata matsaya ba, amma za a sake zama a mako mai zuwa, sai dai kuma babu tabbacin akwai haka din. Sannan akwai labarin da yake cewa shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kano Usman Bala Muhammad ne ya roƙi malaman jami'o'in jihar da su koma bakin aiki ko da za su dakatar da zama wato 'ya'yan ƙungiyar ne na wata 3. Sai dai ɓangaren ƙungiyar ya ce hakan ba zai yiwu ba, domin ba za su iya tunkarar uwar ƙungiya da wannan buƙata ba. A hirarsa da ya da 'yan jaridu bayan taron, shugaban ma'aikatan jihar ya ce babu wani mataki da za su ɗauka kan malaman jami'o'i a yanzu, amma idan tura ta kai bango za su san abin da za su yi. A nasa ɓangaren, shugaban ASUU reshen jihar Kano Abdulkadir Muhammad ya ce mun faɗa wa gwamnati cewa gaskiya kan batun janyewa da kuma sake da haɗuwar mamako mai zuwa abu ne mai wahala, don haka mu ba za mu iya yin wannan abun ba. To me za ka iya cewa?
To wannan kamar ma 'yan gata ne, saboda an ci suna yajin aiki ana ba su albashi. Kai ne kamar mata, a ce mai gida ne mata shi ta yaji ta je gidansu, amma kuma daga nan sai ya riƙa tura mata da abinci da kuɗaɗen da za ta riƙa kashewa.
Da kati, da kayan kwalliya
Bayan kuma gashi nan da kayan kwalliya, ana cikin wannan yaji. To kaga wannan 'yan gata ne. Kuma a gaskiya duk da yajin aikin ne, lalle su ba ma 'yan gata ba, zan ce 'yan lele. Ka san 'yan lele? Ka san akwai 'yan bora, akwai 'yan mowa.
Akwai 'yan bora, akwai mowa.
To waɗannan ya kamata su ma ina ganin ba su da bakin da za su ce ba za su koma bakin aiki ba, saboda ba aikin suke ba amma ana ba su albashi. Su ma sun san ba su yi gaskiya ba. Sai dai idan ana son a ci gaba da cutar 'ya'yan talakawa, dama daga ƙarshe al'amarin yana ƙarewa ne akan 'ya'yan talakawa waɗanda suka samu shiga jami'o'i, Allah ba su sa.
Malam Idris, baka tunanin cewar tunda yanzu wannan magana tana kotu, ya kamata a ce ita gwamnatin jihar Kano ta dakata ta ga abin da yanda ta kai, tunda gwamnatin tarayya ta maka ita ƙungiyar malaman jami'a su a kotu, ba ka ganin cewa ya kamata a ce ta dakata a jira sakamako daga kotu?
Eh, to ya kamata, da wannan tunda magana ta riga ta shiga kotun a sauraron abunan na ma'aikata, wanda kotu ita ce za ta ce yanzu a koma.
Na'am.
Sannan kuma a koma kuma su malaman jami'o'i da su gwamnatin da ita gwamnatin tarayya, dole sai an kai ruwa nesa. Allah maɗaukakin sarki da ya halicce mu, ba duka abubuwan da muke roƙon shi yake ba mu ba a lokaci ɗaya.
Na'am.
Yakan ba wasu, wasu kuma a lokacin da suka roƙa ba tare da ɓata lokaci ba, wasu kuma sai a hankali. Ba fa duka kowa ke son abin da ya samu ba, amma sai a yi dattako. Wannan bashin ba wai daga wannan gwamnatin kaɗai ba ne, bashin ne ya taru waɗanda ake shekara da shekaru.
Tun shekara ta 2009.
Ba ina goyon bayan wannan gwamnatin ba ne, amma ita ma ta hau kan wasu bashi ne. So ya kamata dai a yi abin da zai yi abin nan. An ce mutum bai ci kashi ba bai aman tsoka. Ya kamata akalla ko da kashi 50 a samu a biya na wannan al'amari. Tunda nake ganin a labarai cewar an kashe biliyan nawa ne, 200 da wani wajen ciyar da yara makaranta, kuma kasafin kuɗi na ma'aikatan ilimi naira biliyan 100 ne da wani abu, amma gashi an kashe biliyan 200 da wani abu wajen ciyar Kila ɗalibai, kila ka ga labarin ko?
Wajen ciyar da ɗalibai. Na'am, eh, na gani.
To ka gani, wannan abu ne mai ɗaura kai.
Tabbas. Akwai sarƙaƙiya a ciki.
Kwarai, akwai sarƙaƙiya.
To sai mu ci Allah ya sauka.
Amin.
Za mu karkare labarin da labarin da ke cewa 'yan bindiga sun fatattaki dubban mutane daga ƙauyuka biyar, sannan sun sace mu shanu sama da 100 a jihar ta Sokoto. Ƙauyukan da lamarin ya shafa sun hada da Ungusi da kuma Asarara da Sangida Mai Kurfana da kuma Gwandi, dukkansu a ƙaramar hukumar Kebe ta jihar ta Sokoto. Wata majiyar yankin ta ce 'yan bindiga sun kuma kori al'ummomi da yawa daga ƙaramar hukumar daga muhallansu. To idan ka duba gashi.
Kwarai, ƙaramar hukumar Keɓe ce ta jihar Jihar Sokoto, Keɓe.
Dawa. A can jihar Sokoto.
Wato wannan al'amari za mu ce ana ji kamar ake cewa kaya ne yanzu aka yi sa'a suka tsinke gindin kaba. Don jiya ne nake ganin cewar gwamnonin arewa tare da sarakuna sun amince da a yi 'yan sandan jiha waɗanda za su kawo tsaro, su maganin taɓarɓarewar tsaro. Dama tun wani tuntun ya kamata a ce an ɗauki wannan mataki, amma komi sai Allah ya yarda. Da yake wannan lokaci gwamnonin arewa sun yarda da sarakuna a kafa 'yan sandan jiha, kaga wani abu ci gaba ne, abin murna ne, musamman ga sashen arewa wanda yanzu taɓarɓarewar tsaro da ta'addanci da 'yan ta'adda duk sun ɗebo kayansu daga wasu wurare sun dawo arewa. Abin suna yin abu cin karensu ba babbaka ne. Yanzu kaga da yake ana fatattaka su jihar Kaduna, jihar Niger da wasu wurare, yanzu sun koma wajen jihar Sokoto. Cikin ikon Allah, tunda dai yanzu Allah ya yarda al'amura sun fara canzawa na yadda ake fatattaka 'yan ta'adda, can ba za a gama da su. Kuma wannan magana da aka ɗauko ta don shi ne babban labarin jaridar Leadership ta yau ta turanci, na magana gwamnoni arewa guda 19 da sarakuna sun amince da a kafa
'yan sandan cikin gida.
'Yan sandan cikin gida, wanda dama kaga 'yan Amotekun sun yi nasu, sashen Inyamurai sun yi nasu, arewa ce dama ya rage. Kowa yana ta tunani su ma da matsalar tsaro ba fuskanta, suna fuskanta, amma arewa ba su kafa ba, amma arewa ta ki. To wannan lokaci dai an samu daidaituwa, za a kafa 'yan sandan jiha waɗanda za su kula da harkar tsaro.
To ina ganin za mu dakata ana alabashi, za mu je hutu rabin lokacin da kuma shi za mu ba masu kallon mu dama. Idan muka dawo shirin sai daura. Fatima, a gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar wanda ta danganci labaran da muka karanta da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka karanta muku kanun labarai daban-daban da suka fito daga jaridu daban-daban a safiyar yau Laraba, inda kuma muka shiga tattaunawa da bakon wato Malam Idris Aliyu Daudawa. Inda a yanzu kuma lokaci ya da zamu ba ku dama domin shigowa ku bayyana ra'ayoyinku, amma akan labaran da muka karanta muku, akan abin da aka yi sharhi akai. Muna roƙon masu kallon mu tare da fata idan za a bugo waya, a bugo waya akan abin da muke magana, tare da fatan kuma za a sassauta kalamai. Idan kuma mutum ya kira, a ringa takaitawa, saboda wasu na korafe-korafe na cewar ba sa samun damar shiga, wasu kuma ana wannan ɗinsu. To ba ma ba kowa, mu ra'ayin ko ke faɗa, ba ra'ayin mu ba ne na gidan TV. Duk abin da aka faɗa ba za mu ɗauki alhakin ɗaukan wannan ba, kawai dai ra'ayinku ne kuke bayyana mu, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Fatima, barkamu da dawowa.
To barka ka dai.
To alhamdulillah, to ranka da dai barkamu da
Kuma ka ce a dinga rage akwatin talabijin.
Yawa, barka.
Na kuma a ringa rage sautin akwatin talabijin.
Rage murya.
To wannan haka yake. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, dan Hausa, barka da shigowa.
Ya Abdul Fatah da Fatima da babban bako, ina muku barka da warhaka.
To barkan ka dai, tare da fata an waye gari lafiya.
barka
Babban bako muna mashi godiya, Allah saka mashi da alkhairi.
To amin sun amin.
To a gurguje zan fara da magana ASUU, kamar yadda babban bako ya ce suna yajin aiki kuma ana ba su kuɗi.
Na jihar Kano.
Kamar yadda ya kwatanta, lalle a sani duk sadda mata ta yi hushi wata je gida ana so ta dawo. Ba a so ta dawo ba ne. Sannan kuma malaman jami'o'i na ASUU haƙƙinsu ne aka ba su. Misali, ko da sun shekara ba su dawo ba, dole da za su koma wajibi ne a biya su haƙoƙinsu. An 'yan ƙasa ne kuma ƙasa suke ma aiki. Sannan ya sani an yajin aiki baya ba ɗaya ba, ba a taɓa yin wanda ya ƙazamta ya yi muni aka tursasa ma mutane, aka ci amanar talakawa wanda ya kai ga wanga ba. An yi bayan mun sani, kamar yadda ba goyon ban gwamnati zai ba, mu ba kushe ta muka yi ba, duk da ya faru ne mu muke faɗi. Magana na gaskiya, babu adalci a ciki a ce wai a'a buge ka kuma a hana ka kuka. Ko da an ce ba a haka, to yana da kyau a ba su salarin su, daidai ne wannan. Sai magana akan taron da gwamnoni suka yi, to ba za mu ce komi ba, sun dai makara, sun sani yanzu wanga taron da suka yi da suka kira sarakuna saboda su yaudare mu, saboda bukatu suke da su a gare mu. Ai mun yi kira gare su tun kafin yau, ya kamata a ce sun muna wanga abin da suka yi a yanzu. Ka sani Abdul Fatah, wallahi wallahi a Najeriya ban san waɗanda Allah ya haɗa da rashin dace na gwamna ba wanda ya kai ga mutanen jihar Neja. Yanzu magana da nake gaya maka, a jiya a Mariga Local Government, a garin da ake ce maku Madusai, sun je sun kashe mutane. Yanzu haka ba san adadin mutanen da aka ɗauka ba, don wasu suna daji ne, a duk sun runguma su ta yi da su ba sani ba, har da gaji sun haɗa da shi. Wallahi tallahi wanga gwamna har abada ba zai yi magana ba, kuma bai cewa kala. A ƙarshe kila yan an yi sati 2 yau, sakataren gwamnati na iya cewa ya yi Allah wanda ya kamar yadda ya san na gaba na yi. To saboda haka wanga abu da suke muna sun zalunce mu. Zuciya ba ta da kashi, kamar da kuke kira gare mu kullum mu tausasa kalaman mu. Abin nan yana muna ciwo ne yadda ake zato wallahi.
To muna
Yana muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula lafiya.
To muna godiya. To dan uwan ɗaya, barka da zuwa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan uwan mutanen Kanawa.
Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barkan ka dai.
Kai da Bakano wannan, ka san kullum ba zan bar gaishe ta ba saboda yarinyar gidana ne. Ka san duk inda Bakano yake yaron ba zazzage.
Oh, haka abun yake, sirrin kenan.
A kwari duk inda
Shi ma baka ji wurin faɗa yayi tuntuɓe ba.
In dai da bazazzagi a wurin, to suna ƙarƙashin bazazzagi ne, yana mulkan su.
To madalla.
A haka yake, kware kuwa, kware kware kware.
Na'am.
Abdul Fatah Hassan, kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Barkanka dai.
Bako Allah ya saka masa da alkhairi, yayi batutuwa masu kyau, Allah ya saka masa da alkhairi. Kai ma kai aikin naka, ka fito da jaridu, kai da Fatima kun yi batsa batsa, kun yi wata wata da jaridu, kuma mun fahimta, kuma kun zo mana da labarai su yi hai wanda kuke karanta, wanda jaridu suke zuwa da shi.
Amin ya Allah. Masha Allah.
Wannan kafa ta ku ta kaftar, Allah ya kara mata ɗaukaka, kuma ma'aikatan Allah ya kara muku basira, Allah ya kare ku dukkan sharrin masharranta.
Amin ya Allah.
A da farko zan kalli ma magana asu, zan ɗibe akan amini na abin da ya faɗa dan ba Hausa, ina masa fata alkhairi da kwanta gora, ni ma zan ɗibe akan maganar da yi.
Na'am.
A zan kalli magana asu, ban ga dalilin da yasa a ce ba za a biya asu kuɗi ba, wai a ce wai ba aiki ba albashi. Me yasa suka je yajin aikin? Ai yajin aiki sun je ne ko a karan kansu, ko dalilin yasa suka je yaji an ki saba ko kundin tsarin mulkin kasa ne ya ba da damar su je yajin aikin? Kuma yajin aikin ai an ki cika musu alƙawarkan su ne, alƙawari aka yi musu aka ki cika musu, shi yasa suka je yajin aikin dan ai gyara. Ba sun je yajin aikin ne dan zalunci ko dan wani nufaka ko dan wani abu a ransu ba. Mu ji tsoron Allah duk lokacin da dan adam zai magana. Lalle ba su yi aiki ba wasu na to, amma me yasa ba su yi aikin ba? Kuma suna da mata, suna da 'ya'ya, wasu ne wasu suna da gidan haya. Kuma me yasa ce ita gwamnatin ba kuɗin ne? Ai kullum muna faɗi, in ma ba a biya su kuɗin ba, ga yana wasu suna sace kuɗin a banza a wofi. Mutum ɗaya ya sace abin da mutum wurin 100,000 za su iya rayuwar shi shekara 50, mutum ɗaya ya kwashe. Ai ga nan muna gani, ba gwanda ba asin ba, tarbiyya ne yake tashiwa, ilimi da tarbiyya a ɗaya. Duk wanda ya rayu rayuwa mai kyau daga makaranta ya fara. Yawa makaranta ba wurin ilimi ne kaɗai ba, haɗe tarbiyya yake. Iyaye ne suke danka ma malamai su yi tarbiyya kuma su ba da ilimi. Saboda haka dan me ne ba za a musu ba? Ko ba haka a yi musu alfarma a basu. Kasan ba arzikin ne, ba kuɗin da za a basu ne? Dan me yasa za a ce ba za a basu ba? Kuma dan me yasa shi da Buhari muke faɗi cewa kamar yadda Aminu ya dan ba Hausa ya faɗa, wani lokaci ana ganin kamar ba mu tausasa kalamai, abin da ciwo ne, abin da ɓacin rai a matsayina ɗan Najeriya a cewa yau ban da ilimi mai kyau, ba zan samu titi mai kyau ba, ba zan je asibiti in samu magani mai kyau ba, ba zan samu tsaro ingantacce ba, kuma ƙasa na da arziki, kuma an gaya mu cewa za a samar mun, kuma an ƙi a samar mun, kuma ƙi aka yi. Wallahi babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati sai dai Allah Ubangiji, shi da kada ya fi ƙarfin gwamnati. Ba wani ɗan ta'adda ko wani wanda ya isa wanda zai fi ƙarfin gwamnati. Duk wa'annan 'yan ta'addan gwamnati ba shirya kansu bane, ƙyale su ta yi. Har yanzu idan akwai ɗan ta'addan da ya isa ko yake ganin karansa ya kai tsaiko, ya zo ya tara hanya ya ce ni ga mu 'yan ta'adda mun fito, duk wanda ya isa ya zo ya wuce. Wallahi ba ɗan ta'addan da ya isa ya wannan. Duk ƙarfin su da ake sa suna da shi, su zo su ce ga mu 'yan ta'adda mun fito, gwamnatin ku zo ga mu ni gaba da gaba da ku, saboda ƙarfin gwamnatin. Saboda haka gwamnatin jihohi wannan abu da mitin da suka yi mu ba mu ga amfanin shi ba, lokaci ya ƙure masu, kuma ma mitin ne ma suka yi dan Allah mu abin da muke ɗauka kenan. Duk abin da za a yi ma ɗan Najeriya cin mutunci da wulakanci da tijara har riga an yi masa. Saboda haka abin da muke kira kullum daga ƙarshe, ga lokaci nan yana zuwa, muna ƙara kira ga 'yan Najeriya, ga dama nan yana zuwa mana. Me dama? Shi lokacin zaɓe, zaɓe yana zuwa, kowa yana da dama ya zaɓi wanda yake so, amma tsakani da Allah mu fito mu zaɓi abin da ya kamata, mu zaɓi jam'iyyar PDP. Abin da ya sa jam'iyyar PDP, a wasu jam'iyyu ma akwai mutane arziki, ba zan ce APC gaba ɗaya ba mutane arziki ba, ba zai yiwu ba, amma mu jam'iyyar PDP mu muna son a dawo mana da ƙasar ne ma yanda PDP ta ba APC. Mu da za a yi mana haka ba har yi mana haka, mu da ya kyauta mana abu ya dawo da ƙasar yadda aka ba shi.
To muna godiya a faɗaɗa.
Saboda komai ba ya koma, da fatan za ku tashi lafiya, ina muku fata alkhairi. Awwal abu sa faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To amin, muna godiya. Da ma a faɗaɗa ya tsaya ne ya ce kowa ya zaɓi ra'ayinsa, sannan kuma Allah za a na mafi alkhairi, amma sai ce kuma a zaɓi wata jam'iyya. To amma wannan ra'ayinsa ne. To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Usman ne daga Kano.
To Malam Usman, kwana da yawa.
Gaskiya kwana da yawa, ya hajiya, ya babban bako?
To wala alhamdulillah, kowa muna cikin koshin lafiya.
To Allah ya kara mana lafiya.
To barka dai.
Kare ƙasar mu baki ɗaya.
To amin, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To farko gudunmawa ta ita ce magana akan ambaliyar ruwa.
Na'am.
Magana ta gaskiya, ambaliyar ruwa annoba ce ta duniya baki ɗaya.
Kwarai da gaske.
Kasar da ta ci gaba, in Allah ya so kan sauka mata da wannan annobar. Mun gani a China, mun gani a India.
A Pakistan.
So abin da ya kamata hukumomi su rinka yi akan harka irin ta damuna kafin ta zo, gwamnati ya kamata ta ware wasu makudan kuɗi na ko kwana idan wannan ambaliyar ta samu, kawai a kai tallafi kai tsaye wurin da abin ya same shi. Saɓanin yadda ake yanzu, ka ga gari ruwa ya cinye shi, mutane kawai sai da su firamare, ita ce zaɓin kawai firamare. Can za a je a haɗu, babu wani tallafin gwamnatin tarayya, babu na jiha, babu na local government, haka za su zo su zauna su ta zama a wulakanci. Kamar yadda babban bako yake faɗi, ina cewar ya kamata a ce a kula da tsafta. Ina ganin ya tafi magana ta baya ne da yake cewa malaman tsafta ake ɗaukar, malaman tsafta za su ke kulawa da cikin gidaje. So magana ta gaskiya, wannan zamani ne na da irin wannan malaman tsafta da ake ɗauka, wanda yanzu mun samu ci gaba ta ilimi da wayewa da kuma abubuwa na morewar zamantakewa na rayuwa. Saboda haka ɗaukar wani malaman tsafta zai wahala. Amma idan ka duba, gwamnatocin jihohi suna bakin ƙoƙarinsu na wajen kariya ko kuma al'ummar da jihohi. Misali, mu ɗauki Kano, ana tsaftar muhalli duk ƙarshen wata. Tsaftar muhallin nan da ake a ƙarshen wata, za ka ga al'ummar cikin unguwa, al'ummar cikin gari sun zo sun kwashe kwata, sai su zube ta a bakin titi. Maimakon ita kuma gwamnati tunda ta sa abin nan, ita kuma dai ranar Asabar ɗin ƙarshen watan ta ware motoci da su ta ɗiban wannan kayayyaki suna zuwa suna zubarwa, sai a batta, sai a ruwa sai sake komawa. Kaga ƙarshen wani watan haka za a zo a sake abu, ana faman da kwali kawai a yi abu ilalace. So gwamnati ya kamata rinka bibiyar abubuwa irin wannan. Kin ce a yi abu, talaka sun yi, wace gudunmawa kika bayar? Babu. To irin wannan abubuwa na tsaftar muhalli, magana ta gaskiya, ta ɗan hannu akan gwamnati da suka na gwamnati. Mu tafi kai tsaye kamar da Atiku ya bada gudunmawa ta miliyan 50. So ni dai ana ra'ayin, magana ta gaskiya, za a yi korafi sosai, domin ya zo ya ce a bada miliyan 50. Miliyan 50 da aka bayar akwai ambaliyar ruwan da aka yi ta ɓata musu biliyoyin nerori, domin duk wani kanti da ke da yake kwari ruwan nan ya shiga cikinsa. Kuma wuraren nan ka sani fa cewa shaddoji ne masu tsada da atamfofi masu tsada a wurin nan. Kaga aka baka bada miliyan 50, dole ki korafi, nawa za a baka? Gwamnatin tarayya bata kawo nata ba, gwamnatin jiha bata kawo ba, Atiku ne zama da miliyan 50. Miliyan 50 nawa take? Kamata ce da ake shi ma ibada kamar biliyan 1 a matsayinsa da takarar shugaban kasa. So a gurguje mu tafi kan ASUU. Magana ta gaskiya, na so babban bako ya tafi kai tsaye akan ASUU cewa ba su da gaskiya. Sai ya ce ai kamata a ce mutum ba za a iya bai masa bukata 100% ba. Magana ta gaskiya, ASUU ba su da gaskiya. Babu yadda za a yi ka zauna a gida a baka kuɗi ka karɓa ka ɓatar, kamar fa kana gini ne a saka ka ɗauko gini na gidanka kana gini, wanda yake zuwa ke maka aiki sai ki sati bai zo ba, sai zo na gida ce fa dole baka bani kuɗin aikin da ba a fata, dole ne baka biya ni in kana son a zauna lafiya. Haka ba yadda za ka biya shi. In dai yana so a bashi zo ya aiki. A ta ba shi da gaskiya. Babu yadda za a yi kina yajin aiki tsawon wata 8, wata 8, ka ce a cigaba da ba kuɗin ka. Magana ta gaskiya, ba su da gaskiya.
A naka ra'ayin, Malam Usman. Na ce a naka ra'ayin.
A ra'ayina.
Yawwa.
Ni ba na goyon bayan su, magana ta gaskiya. Kamata ASUU ta ya kamata a ce ke amfani da masu ilimin ta, domin tana da lauyoyi wanda duk wani lauya da ya fito daga jami'a ya fito. Kamata ce a ce ASUU ita ta fara kai gwamnatin tarayya kara, ta ci gaba da aiki, ana shari'a tana aiki, ana shari'a tana aiki, har Allah ya sa ta samu rinjaye akan gwamnati.
To Malam Usman, muna godiya tare da fatan za a takaita.
Shi kenan, abu ne abin da nake so in bayyana maka, mu dai a jihar Kano ba na goyon bayan ASUU su zauna a basu kuɗi. In ba a basu ba, a in ba su je yajin aiki su, to a daina basu kuɗi. Ni na goyon bayan wannan. Ba yadda za ka zauna a gida ka ki aiki ka ce a baka, al'umma ko suna zaune suna kallon ka ana ɗiban dukiyarsu. Magana ta gaskiya, kamata sake tunani. Wannan nake muku su kai a tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya. To wannan kira kiran Malam Usman daga jihar ta Kano, inda ambaliyar ruwa ya shafa da kuma ababen da korafe-korafe da al'umma ya ta biyo baya ta kai. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To mu rasa wannan kira din. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. To ina ji mun samu, ina ji matsalan sadarwa, amma dai ga lambar wayar na aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya kira cikin shirin sa sharhin jaridu da yake zuwa muka tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin a cikin shirin abin da akan abin da muka tattauna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, assalamu alaikum salam.
To barkan ka dai.
Yawa, barka da kai ma.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Abubakar Usman ne daga Ibon. Da dai kan ban yi niyan shigowa wannan muhawara ba, amma kamar yadda Malam Usman ya yi magana din.
Na'am.
Gaskiya na ji daɗin magana ta, ya nuna cewa akwai mutane wanda har yanzu suna da masaniya akan abin da ke faruwa. A taƙaice, ASUU ba su da gaskiya. Professors ɗin nan suna cutan, galibin ma suna cutan asali ƙananan lecturers, saboda su professors ɗin nan 'yan ƙungiyar akwai salary da ake biyan su a kungiyance ko da ana yajin aiki. Su 'yan na ƙananan lecturers ɗin ba sa benefiting daga wannan. Sannan magana ta gaskiya kuma, ya za ka yi university na state kuma ya zama cewa sun raka ku a kungiyance? Abin ba mai ɗaukar hankali ba ne. Sai su ta bin ku, ku cimma wata buƙatar ku daban, su kuma ana biyan ku a state, ku kuma ku ce ba za ku koma ku koyar da yara ba. Ai dama an yi university na state din saboda a samu sauƙin rayuwa ne duka. To gwamnati suna da ra'ayi ce in ba koma ba a saukar da kai, a sa wayanda za su yi. Ga yara da yawa ba su da aiki, first class suna nan da yawa za su iya shiga wannan harkar. To don haka ni a taƙaice kawai ni ina goyon bayan gwamnatin jiha da kuma ita gwamnatin federal government, duka ina goyon bayan su akan wannan abu. Dokan ya riga zuwa kafin ƙungiya. Doka kuma abin da ya faɗa shi ba a iya canza dokan kasa, ya ce ba aiki ba biya. Wannan haka ne, is on challenge, ba za a iya challenging wannan ba because shi doka ne. To wannan kuma yanzu kai ka zo ka cimma bukatunka, a cikin 100 ka samu 80. To me kake jira kuma? Ba sai ka koma kan aikin ka ba? Dama shahada ne ai duka yi. To mu muna ra'ayi, gaskiya na ji daɗin magana Malam Usman, ina goyon bayan sa.
To muna godiya.
Allah Ubangiji ya bar ku lafiya, na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dawa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. To ina ganin mun samu matsalar sadarwa.
Hello, salamun lahi alaikum.
Na'am, SMD, barka da shigowa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Fata da babban bako Malama Fatima, kai tsaye suna tare da Isalli daga jihar Kano. Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya Allah.
Sai bari mu kalli wa'annan batutuwa ko guda biyu ko guda uku. Gaskiya ne matsalar ambaliyar ruwa a iya cewa ya zama global crisis. A na iya kawo sai dai mu gode wa Allah idan muka kwatanta abin da ya faru da Pakistan da sauran ƙasashen duniya. To amma haka kuwa ba zai hana a yi kira ga mahukunta ba, musamman Najeriya. Ai muna da ministry guda kusan da guda, Ministry of Humanitarian Crisis da kuma abin da ya kama da haka. Ba iya nema ba, kaga ya kamata a ga wato gudunmuwar wannan ministry din, musamman a daidai wannan gaba din, daidai lokacin da mutane suke da buƙatar tallafi, domin wanda ya samu kanshi a wannan garabi, ko shakka babu za ka ga wani katifa kawai yake buƙata ya samu inda zai sa kai. Don haka muna ja hankalin gwamnatin tarayya ta shiga cikin wannan al'amari, ba iya nema ba, hatta wannan ministry da Malama Sadiya take handling ya kamata a ga gudunmawar wannan kenan. Abu na biyu, maganar jami'an tsaron wato 'yan sandan jihohi. A maganar gaskiya a iya cewa lokaci ya kure, amma lokaci bai kure ba. Yanzu abin jira a gani shine kada mu manta sai an koma majalisa, domin akwai buƙatar a kalli kuma kundin tsarin mulki da yadda za a gyara ke daidai da buƙatar da waɗannan jihohi 19 suke so, domin ko kafin kawo yanzu a mun ji matsaloli da ake samu tsakanin Police Service Commission da kuma wato su ɓangaren 'yan sanda, wanda a dokance Police Service Commission su suke da hurumi da ɗauki 'yan sanda, amma aka zo da sarrai aka dinga yin abin da ake har ya zama sai kana da uwa a bakin murhu za a ɗauke ka, ya zama matsala wanda har yanzu ana ihun ma a cire shi shugaban commission ɗin, amma baka ji wani abu ta ɓangaren gwamnati ba. To yau kuma idan aka ce gwamna a cikin da hurumi ya ɗauki ɗan sanda, kaga sai abin da hali. Idan haka muna fata idan an samu wannan dama za a sa kishin ƙasa kuma a yi abin da ya dace, domin idan aka zo da sirri, ina tabbatar maka idan za a samu irin waɗannan matsalolin a gwamnatin tarayya, idan ba a yi takatsantsan.
Daga jihar Kano, na muku fatan alheri, a tashi lafiya.
To, muna godiya ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Sunana Malam Usman daga garin Kano.
Na'am, to so Malam Usman, barkan ka dai, menene gudunmawarka a cikin shirin? To, na jin za mu ɗauki wannan a matsayin kira na ƙarshe ɗin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To, a ranka daɗe, ka dai ji kiraye-kirayen da wato al'umma suka yi, me za ka iya cewa dangane da waɗannan kiraye-kiraye?
Sun yi gaskiya, sun yi maganganu ne a ra'ayinsu ne, amma akwai ra'ayin da lalle yana da muhimmanci. Gaskiya maganganun da suka yi na ba da gudunmawarsu da suka yi, gaskiya ya kamata ne, kamar yadda akwai wani wanda ke kira yake cewa ba kai aiki ba, ba za a baka kuɗi ba, bai kamata a baka kuɗi ba, tun da dai abu yanzu yana gaban kotun sauraron abin nan na ma'aikata. Ya kamata a ce a jira a ga abin da za ta ita za ta iya tilasta ma malaman jami'o'i su koma. Kuma kamar su jami'o'in da ke ƙarƙashin jihohi waɗanda ake ba su albashi, su ma ba mu dai san dalilin da ya sa gwamnatin jihar Kano take biyan su albashi ba bayan ba sa zuwa aiki. Kaga nan ma akwai alamar tambaya. In dai abu yake ake taho ana yin shi tare, to ya kamata a yi shi tare. Idan aka wani ya kauce, to za a fara samun matsala.
Na'am. To, wani kira kake ma mahukunta domin ganin cewa an samu daidaito?
Eh, ni ina kira mahukunta, wato su gwamnatocin tarayya da na jihohi masu waɗanda suka mallaki jami'o'i, ya kamata da su malaman jami'o'in, ya kamata a kai zuciya nesa, a dubi yara wanda ɗalibai wanda suke kusan wata 7 ba makaranta, wasu ba su da sana'a yi. To waɗannan hanyoyi ne da za su samu damar zuwa shiga aikata abubuwan da ba su dace ba, wanda sai dai mu ce Allah shi kiyaye. Kamar yadda na ke magana, ba wanda zai samu abin da yake so, sai dai a yi ci gaba da haƙuri. Amma ya kamata a yi halin dattako, kamar ita gwamnatin tarayya ta ba da kashi 50 ko kashi 60 na bukatun su waɗannan malamai.
Na'am.
Abin da ya kamata kenan. Ba kowa, ba wanda yake samu duka abin da yake samu, sai dai a yi haƙuri. Su ma malaman jami'o'in nan su duba ƙannansu ne ɗaliban nan, 'ya'yansu ne, wasu ma jikokinsu ne. Ya kamata su dubi a daraja Allah subhanahu ta'ala da manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su koma, saboda waɗanda ke ɗaliban da ke zaune a gida yanzu sun koyi ayyukan asha waɗanda ba su dace ba, waɗanda inda a ce da ana makaranta ɗin ana karatu, waɗansu ba za su shiga wannan ba. Kuma wannan ya shafi ayyuka da shekarun ayyukan wasu na aiki. Waɗansu ba za su damu damar yi ma ƙasa hidima ba, wato bautar ƙasa da ake cewa NYSC, saboda wannan yajin aiki wani lokacin shi ya wuce.
Na'am. To, daga ƙarshe ina ganin za mu karkare shirin a daidai wannan lokaci. Ba mu sani ba ko kana kira ko akwai wani kira daga da aka yi wa al'ummar Najeriya.
Eh, gaba ɗaya dai al'ummar Najeriya kiran da zan masu, an ce abin da zan ce, kowa dai ya san abin da ya kamata ya yi tun daga farko, tarbiyya. Duk wasu abubuwan da ke faruwa, a musamman taɓarɓarewar tsaron nan, akwai tarbiyya, musamman ma makaranta da take gida. Idan duk wanda ya rasa makaranta da ya tashi a gida tsakanin mahaifa, uwa da uba, kaka da kakanni, yayyan abun nan, to gaskiya ya yi babba asara. Don makarantar waje ta unguwa ko makarantar za a je a sa shi, Ba za ta iya daidaita shi ba kamar yadda gida zai daidaita shi.
Malam Idris Aliyu Daudawa, lokaci yayi halinsa, alabashi za mu dakata na in mun samu wani lokaci din sai mu gayyato ka ne karo. Muna godiya da lokacin ka. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV a yau safiyar ta Laraba, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin Kaftan TV Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, sai kuma ma'aikatan da suka taya muku kawo muku, wato kawo muku shirin, wato Idris ne ta ce mana shirin, sai kuma Mr. Terry ya naɗa mana shi a faifai, sai kuma Mr. Suleiman da ya lura mana da hoto. Da yake muke muku fatan ku wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta.